Ba wai ɗan Shi'a ko ɗan ɗarika ko mutumin gari da yake da adalci kawai ba, hatta basalafin da yake da adalci ya san yadda abokin tattaunawa na ɗan Kaduna ya wahala a tattaunawan. Bayan ya wahala, ƙarshe ya iba da gudu kamar yadda ake gudun fanfalaki. Amma kuma wani abun ban mamaki, da ya zo garin Bauchi ya ga dukka waɗanda suke wurin da yake maganan ‘'yan uwansa ne Salafawa, sai bai ji kunyan Allah ba, bai ji kunyan mutane ba, sai ya buɗe baki ya ce.
Shi wannan na nan garin, kun san muƙabalar da muka yi da shi, muka rufe ta daga ƙarshe da shi. Da muka dinga bugawa da shi, sai da duk duniya ta gane cewa ya gajiya, ba zai iya ba.
Amsar da za mu baka a nan shine wannan da'awa ce ka yi cewa wai kowa ya ga na gaza baka amsa. Ta yaya zan gaza baka amsa alhali kullum ni ke neman ka zo mu tattauna? Ta yaya zan gaza baka amsa alhali ni ban yarda wa'yansu 'yan awanni su zamo sun yi iyakance hujjoji da dalilan da nake da shi ba? Kullum in mun zauna ɗaya, in ka nemi daga wannan zaman kar a sake, ni ke cewa a zo a yi zama na biyu. In da ƙyar ka amsa ka yi zama na biyu, ni ke cewa a yi na uku, kuma kana ƙi. Wannan alama ne na cewa kai ka gaza, kai ne ba za ka iya ba, ba wai ni ba. Har yanzu ma ka sani ƙofa na a buɗe yake, in kana so a ci gaba da tattaunawa, mu haɗu a shafin Sarki Zaki. Amma dangane da ƙaryar da ka yi kuwa na cewa ka san gidanmu, ka san gidanku.
Kuma na nuna masa cewa na san gidanmu, na san gidansu.
Lallai baka san gidanku ba, balle ma gidanmu. Dalilin da zan kawo ɗan gajere a nan shine yadda ya ɗauki kalmar at-tatbir ya mai da shi a matsayin dukan jiki.
Ya zo ya ce maka wai at-tatbir da 'yan Shi'a suke dukan jikinsu haka a munasaban Ashura.
Wato ya mai da at-tatbir ya zamo me latm, alhali latm daban, tatbir daban. To mutumin da bai san wannan kalmar ba, ta ya zai ya ce ya san Shi'a? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.